Anti Amna ta ce, "Kina ji na, Batul?" A ɗan kunyace Batul ta ce, "Ina ji, anti, ina yini?" Don kuyar matar ita dai take. Anti Amna ta ce, "Lafiya lau Batul, ya kuke gaba ɗaya?" Batul ta ce, "Lafiya muke, anti." Anti Amna ta ce, "To madalla, cikin kayan da aka kawo maki kin ga wani parcel da aka yi wrap kuwa?" Batul ta ɗan yi shiru tana tunani. Anti Amna ta ce, "Shi kaɗai ne ƙarami cikin kayan." Batul ta ce, "Eh, na gan shi, anti." Anti Amna ta ce, "Yawa, ki buɗe, kin buɗe kuwa?" Girgiza kai Batul sai kamar tana ganin ta ce, "A'a anti, ina ce tulare ne ai." Anti Amna ta ce, "A'a, ba tulare bane, maza ɗauko yanzu ki buɗe in maki bayani." Zaro ido Batul ta yi tunawa da ta yi ai duk kayan na can gidan. Ta ce, "To anti, bari in ɗauko." Ajiye wayar ta yi ta fita da sauri ta sako falo. Abu Shaf na zaune har lokacin ya jingina da kai jikin kujera, idon sa lamshe. Ta wani haɗa rai ta tsaya gabansa ta ce, "Ya Abu, Anti Amna ta kira wai za ta min bayanin wasu daga kayan da aka kawo kuma ba sa nan ai." Hankali ya buɗe ido yana kallon ta, gyara zama ya da sauri yana ci gaba da kallon ta. Jin ya ƙi cewa komai ta ce, "Kaji, she still on the line fa, ni ban san me zan ce mata ba." Ko kaɗan bai san ma abin da take cewa ba. Ganin haka yasa ta yi saurin kallon kanta ta ga me yake kallo. Wani ƙara ta saki ganin ashe towel ne a jikinta har lokacin. Ta juya da sauri za ta bar wajen, ya saurin fuskar ta faɗo kansa. A tsorace ta yi tsorata ta yi ta shiga tura sa za ta miƙe. Sakinta ta ce, "Please ya Abu, she still on the line." Bata rufe baki ba. Danna doorbell da aka yi yasa ya sake ta da sauri, ita ma ta miƙe a gigice ta koma baya don aji ce kawai ta faɗo mata. A tare suka miƙe, ita ta nufi sama da sauri, shi kuma ya gun ƙofa. Murda ƙofar ya ga direban sa ne David. Ya sauke ajiyar zuciya shi, "It's okay David, she is back minutes ago." Batul kan baki ta shige ɗaki, ta shige ta fashe da kukan da bata san dalilinsa ba. Wayar ta ta ɗauka ta ga Anti Amna ta kira fa ƙirga wani kiran nasa ne kuma shigowa. Ta ɗauka da sauri ta fara kame kame. "Anti, ki haƙuri, dama na je ina dubawa ne, gashi na gani." Anti Amna ta ce, "Yauwa, to kin buɗe?" Zaro ido ta yi sai kuma ta ce, "Eh, na buɗe." Da sauri ta juya can an murɗe ƙofar ɗaki. Abu Shafa shigo sun kai da kai ta ci gaba da sauraron Anti Amna. Ganin ya nufo ta bar wajen da sauri ta koma can ƙarshen ɗakin. Bin ta yayi ta kuma barin wajen da sauri, ta ga ya kuma biyo ta, kamar za ta yi kuka take kallon sa. Gashi ko kaɗan bata ma gane bayanin Anti Amna, shi kan murmushi kawai yake yana kallon ta. Ta haye kan gadon shi ma bi ta ruɗewa ta yi. Anti Amna na cewa, "Hello Batul, are you there?" Kai ta shiga gyaɗawa tana komawa baya ta ce, "Eh, eh anti." A hankali ta ɗago kai tana kallon sa, ya mayar da kanta. Anti Amna ta ce, "Bari in kai ma Amma wayar ku gaisa ko?" Batul bata iya cewa komai ba har bayan wasu 'yan mintuna ta ji muryar Amma suka gaisa. Amma tana tambayar ta gida, ce, "Lafiya Amma, ina Farida?" Amma ta ce, "Tana lafiya Fiti, ina yayar taki?" Shiru Batul ta yi sai kuma ta ce, "Ai ta taho Nigeria ɗazu." Take ta Abu bai da sauran na kallon ta irin kallon me yasa za ta faɗi ɗin nan. Amma ta ce, "Haba, lafiya ne ko?" Batul bata damu da kallon da Abu Shaf ke mata. Ta ce wai mamin ta ba ta da lafiya. Amma ta ce, "Ayya, ai ko bamu sani ba nan ma, gobe zan je idan Allah ya yarda in dubo ta. Allah ya sauwaƙe." Batul ta ce, "Amin." Amma ta ce, "Ina abun fa?" Batul ya ɗan ta ɗan kalle sa sannan ta ce, "Yana falo." Amma ta ce, "To ki dai mai da hankali a karatun ki Biti, ki kula da tsaftar jikinki da na ɗakin ki. Allah muku albarka." Batul ta ce, "Amin amma, na gode." Nan suka yi sallama. Batul ta ajiye wayar yana mata irin kallo ya ce, "Na ake ki yi announcing matata ta taho Nigeria." Ƙoƙarin sauka Batul ta shiga yi daga kan gadon. Miƙewa ya nufi ƙofa ya fice daga ɗakin ta bisa da kallo zuciyarta na bugawa. Bayan Amma ta gama waya da su Batul, Amma ta juya ta buɗe ta ce, "Amma, ashe mahaifiyar Hauwa bata ji daɗi ba." Wai da mamaki an tana ta duba Amma ta ce, "Wace Hauwa?" Amma ta ce, "Aji da ko matar Abu." Baki Anti Amna ta taɓe ta ce, "Abu, Allah ya bata lafiya." Ta ci gaba da abin da take yi. Amma ta ce, "Ka ji min yarinya, to fa har Hauwan ta taho wai yau, kin ga kenan jikin yayi tsanani, ai ba za a ɗaga ta halinta ba. Auren ɗan uwanku ne kanta dan shi za ku yi ba dan ita ko halinta ba." Anti Amna ta ce, "Amma ban ce komai ba fa, addu'a na yi mata." Amma ta ce, "Kin dai ji tun wuri ko, ku gyara halin nan naku." Da murmushi Anti Amna ta duba Amma ta ce, "Allah ya ƙara nisan kwana Hajiya Amma. Yadda kika ce haka za a yi." Hararanta Amma ta ce, "Tashi ki koma gidanki. Na san su Nawal da babansu na son suna jiranki." Girgiza kai ta ce, "Amma kullum sai kin kora ni in na zo gidan nan. Can ma in babansu na nan babu ruwansu da ni, shi ma haka tare suke yin komai nasu ba sa sani, in kuma a can ne baya nan har rasa yadda zan yi da su nake. Shi yasa nake zuwa gidan nan, amma kullum sai an kora ni." Amma ta ce, "Da ba kya barin su ai da za su na sako ki a abubuwan nasu. Ni yanzu tashi ki tafi, ni ma yanzu zan shirya a kai ni gidan su Hauwa in jiya jikin mahaifiyar tata." Miƙewa Anti Amna ce tare da zura gyalenta ta ce, "Amma kin ga sai mu je tare mu duba ta ko ma babu abin da zan yi musu in ban da wahala da za su tara mu." Amma ta ce, "A'a, ban yadda ba, kama hanya ki koma gidanki, sun fi buƙatar ki fiye da zuwa gaisuwan da zaki je yi. Ni ma da driver zan je yanzu in duba ta, daga baya sai mu koma da Abu." Kamun Amma ta gama magana Anti Amna ta shiga.
Dialing number a wayarta, ana ɗauka ta ce, "Hello honey, za mu je mu duba mama matar Abu Turab tare da amma bata ji daɗi ba wallahi. You guys should not miss me, na san za ku yi, I will be back." Murmushi yayi ya ce, "A stop, ba mu saba ba, you know we are not going to do that. Ki gaida amma, Allah ya bata lafiya ita kuma ki gaishe su." Tafiyan ta Amma ta idan ta san halin Amna, sama ta haura daga nan. Anta Amna ma ta yi dariya ta bi ta a baya. Ba su jima da hawa ba suka sako, Anta Amna riƙe da kin mota. Tare suka je har gidan su Aji da Abu tu. A bakin gate suka tarar da masu gadon su Aji da sauri ɗaya daga cikin su ya taso ya fara musu magana cikin Hausar shi da ba daidai bai ce, "Sannun ka da zuwa Hajiya. Ka zo wajen ɗayan Hajiya na ciki ne?" Kai Anta Amna ta gyaɗa mashi tare da cewa, "Eh, Allahumma salli ala." Kamar jira yake ta gyaɗa kai ya fara zuba. "Hajiya, ai hajiyan ciki ɗin ma baya nan. Kwanan shi 2 kenan, ɗayan anti ɗin ne fara tafiya tun ya daɗe, sai kwana guda 2 sun wuce sai babban hajiya ɗin shi ma ya tafi. To tun rana ɗin har yanzu ba su dawo ba. Alhaji ne kawai yana nan, sai masu yin aiki ɗin na gidan, su ma 'yan iska, tun hajiya babban da ya tafi ba su ba mu abinci mai daɗi. Abinci mai daɗi bai daɗi irin na da ba. To muna son Hajiya ya dawo, da Allah ka yi mishi waya sai ka ce Mangal ne ya ce ya dawo da." Hannuwan ta Amna ta daga mishi ta ce, "Kai ka tabbata hajiyar gidan nan fa nake nufi?" Ta nuna mishi gidan su Ajida. Jiyawa ya dubi gidan sannan ya juyo yana kallon ta ya ce, "Ya shine gidanmu ɗin ai. Gidan na Alhaji namu." Sunan shi ya faɗa a TV mun ji ma lokacin Abba Ahmad Jidda. Kallon juna Anta Amna da Amma suka yi jin bayanin mai gadin. Amma ce ta yi magana wannan kar ta ce, "Hajiyar gidan ba rashin lafiya ta yi ba aka kai ta asibiti?" Kai ya shiga girgizawa kamar zai yadda ƙasa. "Hajiya bai je asibiti ba. Airport ne Abu ya kai shi ya tafi gari nasu can." Da mamaki Amma take duban shi ta ce, "To Hawa kuma fa ta dawo ita makotar suka yi tafiyan?" Kai ya gyaɗa alamar yana tunani sannan ya kalle su ya ce, "Hawa ɗin ni ban san shi ba. Ba a gidan nan yake ba." Dariya Anta Amna ta ce, "To Mangal, ai Hauwan mace ce ba namiji ba. Aji dafa muke nufi wacce ta yi aure." Ce, "Oh, ai baka faɗa min anti ne kana nema ba. Ai shi ɗin yayi aure tun ya daɗe. So ɗaya ne daga na ga ya dawo gida tun lokacin da ya auren shi ya tafi da miji mai kyau wannan. Yana ba mu kuɗi in ya zo kullum. Kai wannan mutum da aljanna ne na ce. Da aljanna ne na ce." Kai Anti Amna ta gyaɗa ta ce mishi, "To Mangal, mun gode. In sun dawo za mu damuwa." Ta ciro kuɗi daga jakarta ta miƙa mashi, godiya ya dinga yi masu yana washe baki. Su ma barin ƙofar gidan Anti Amna da ta duba Amma da ke tunani ta ce, "Amma kin ji wai ba sa nan, kuma Ajida ma bata zo ba. Can kuma su Abu sun ce miki ta dawo mamar ta ba lafiya. Anya wannan abin da akwai ƙanshin gaskiya kuwa?" Ajiyar zuciya Amma ta sauke ta ce, "Amina, ko ni abin da na kasa fahimta kenan. Kuma kin ji fa wai ita Ajida ma bata nan. To Allah dai ya tsare." Baki Anta ta ce, "Dama can ni Amma hankali na bai kwanta ba. Allah dai ya rufa asiri. Amin." Ba su sake yin magana ba har suka isa gida, sai da ta sauke Amma sannan ta yi mata sallama ta wuce na ta gida. Amma na isa gida ta buga waya Maiduguri, nan take ta ba da oda akan a yi addu'a da saukan Kur'ani. Ta tura musu kuɗi sadaka don ga dukkan alama ba abin kirki ya dawo da Aji da gida ba. Batul ta kusa minti 15 zaune kan gadon bayan fitarsa, ga yunwa da ta ji ta fara ji. Miƙewa ce daga ƙarshe tana share hawayen fuskarta ta nufi closet ɗinta, shiryawa ta yi cikin 'yar gown mara hannu purple mai kyau. Tana ƙoƙarin fiddo hijab ta za ta zura don kayan ya shigo ɗakin. Whistle ta gabanta na faɗuwa. Da daɗin ƙamshin turaren sa ya cika ɗakin. A hankali ta juya tana kallon sa, ta ga tsayawa ya bakin ƙofar ɗaki ya yi folding ɗin hannunsa yana kallon ta. Maza ta yi ta ɗauke kai ta ciro hijab ɗinta za ta sa. Ya ce, "Drop that." Tsumbura baki ta ce, "Ni sanyi nake ji." Murmushi ya ce, "Did you just pout?" Maza ta yi ta mai da bakinta ta zumburo ta girgiza kai. Ƙarasa ya fusgo hannunta ta kusa faɗawa kanshi, bata ankara ba sai ji ta yi hannunta ya kama tana hawaye. Suka fita daga ɗakin suka sauka downstairs. Makullin motar sai ya ɗauka a falon sannan suka fita. Shi ya buɗe motar mata motar ta shiga sannan ya zaga nashi side ɗin. Sai da ya tada sannan ya riƙo hannunta ya fara driving. A hankali ya ce, "Kin ma ci abinci yau kuwa?" Kin cewa komai sai ya murmushi yana driving ɗinsa har suka isa, babu wanda ya ce komai sai murza hannayenta yake cikin nashi. Ganin gaban gidan da ya faki na sa ta yi murmushi, don haka kawai take son gidan ita dai. Jiya ya dube ta ganin yadda fuskanta ya lighten da murmushi, hannu ya sa ya jiyo fuskanta daga ɗaya ɓangare ya ce, "My wife's house, don't be overjoyed being here, oh." Baki ta taɓe ta haɗa rai ta janye fuskanta tare da buɗe motar ta fita, shi ma da murmushi ya buɗe ya fita. Haɗa rai ta yi tare da zumburo ɗan bakin ta tsuke shi ta yi gaba ta bar sa nan tsaye. Sai ta je bakin ƙofa, ganin ƙofar glass ɗin rufe yasa ta tsayawa. Rauro sai da ido ya jiyo za ta gare sa suka kusa cin karo. Sai da kanta ta yi ƙasa za ta juya ya saka hannun shi waist ɗinta.
Ya juyo da ita, fuskan shi dab da nata har tana jin numfashinsa. Murmushi ya ɗauke idon shi daga kanta, sannan ya ja hannunta suka yi ƙofar gidan. Hannunta ya ɗaura kan security lock ɗin da ke manne jikin bangon ƙofar ne ya buɗe da kanshi. Da mamaki ta kalle shi tare da ɗage mata girar shi ɗaya. Kau da kanta ta yi kamar bata ga abin da ya yi ɗin ba. Hannunta ya kamo cikin nashi suka shiga. Turjewa ta yi nan gun ta ƙi motsi. Da mamaki ya juyo don ganin me ke damunta. Dawowa ya gabanta, "Are you okay?" Tsuke bakinta ta yi ta juyar da kanta. Hannun shi ya sa ya juyo da fuskar nata tana fuskantar shi, ya ce, "Hey, talk to me, what is wrong with you?" Raurau ta yi da idonta ta ƙi ce mishi komai. Sassauta muryar shi ya ce, "Me ke damun ki wai?" Baki ta sunkuyar da kanta cikin sanyi ta ce, "You just said I should be overjoyed being here. It is your wife's house, so why asking me what's wrong?" Abinda ta faɗa ba yadda ta yi magana ne ba shi dariya, amma ya rage haɗa rai ya ce, "And what does that have to do with entering in? In za ki shigo ki shiga, you are wasting my time." Hawaye ne ya shiga taruwa idonta. Juyawa ta yi za ta bar wajen, ya sa hannu ya fisgo ta. Cak ya ɗaga ta, ƙoƙarin sauka ta shiga yi daga jikin shi tana wutsintsila ƙafafu. "I should slap you right away. Ina miki wasa ne?" Da motar jikin shi ta runtse ido tana shakar ƙamshin turaren shi mai daɗi. Bata buɗe ido ba sai ta ji ya tare ta kan lallausan gado. A hankali ta buɗe limsassun idanun ta sauke kansa. Ya kwanta gefen ta ya lumshe ido, kyakkyawan fuskar shi ta tsurawa ido. Aji da kamtun a airport ta yi magana da mami, ta ce mata suna N'Djamena. Tana sauka a airport a Nigeria ta sake booking wani ticket ɗin da zai kai ta har can ɗin. Awan da 6 tana zaune kamin jirgi ya zo suka tafi. Ko cikin gari bata shiga ba. Taxi ta tara ya kai ta har hotel ɗin da su mom suka ce mata sun yi lodging. Kai tsaye ta wuce ɗakin da suke bayan ta sallama ɗan taxi. Knocking ƙofar ɗakin ta, ya zai ce ta buɗe mata ƙofar. Babu yabo babu fallasa suka gaisa tun daga bakin ƙofa. Mom da Aunty Zainaba ne zaune ɗakin hotel ɗin zube kan makeken gadon tana mai da numfashi. Ta kai minti 2 a haka sannan ta miƙe daga kwancen da take tana kallon mom ta ce, "Mom, sannun ku." Sannan ta juyo ta dubi Aunty Zainab da ke kallon ta. Ita murmushi ta mata tare da miƙa tana rage kayan jikinta ta ce, "Mom, duk abin da za mu yi cikin kwana 2 za mu gama, don cewa zai yi zai biyo ni, dan da ƙyar na samu ya haƙura bai biyo ni ba jarababbe. Don haka yau da gobe a yi komai mu koma da wuri." Baki Aunty Zainab ta taɓe ta ce, "Dan shi sarkin kwakwar mata ai sai ya biyo kin. Kwana 2n da zaki yi shi ne har da wani ku zo tare. Ai ko da ya zama kuma babu abin da zai hana mu tahowa." Yazi ce ta taho riƙe da can da drink da ta ɗauko peach. Ta bayan ta rufe ƙofar zama sai tana kallon mom ta ce, "Mom, kin san mutumin na apartment yake badawa, in baka zo ba time ya wuce sai dai a sake booking. Ku shirya mu wuce tun wuri kafin time ɗin mu ya ƙure mu yi asara." Ba musu mom aka hau shirin tafiya. Lokacin Aji ta fito cikin tare da towel har ta watsa ruwa. Ita ma shirin ta hau yi. Suna gamawa suka fito waje. Taxi suka tare suka mishi kwatancen inda suke son zuwa. Ba ɓata lokaci ya faɗa musu amount ɗin da za su bashi sannan suka ɗau hanya. Tafiyar awa 3 suka isa. Driver ya tsaya dab da inda suka mishi kwatance. Gida ne ɗan madaidaici mai kyau, gaban shi da bayan shi kuma duk jeji ne. Da mamaki Aji ta juyo tana kallon su ce, "Nan ne go?" Kai suka kaɗa mata a tare cewa ta yi, "Ca nake wajen wannan mutumin za mu koma na kwanaki." Anti Zainaba ta cewa ba zai koma wajen munafikin na, ai kuɗin mu kawai ya cinye, babu wani aiki da ya iya, macuci ne, bokan ƙarya. Lol, boka ma har da na ƙarya da gaskiya. Allah ka tabbatar da mu kan shiriya. Ajida ce ta ciro kuɗin da ta baiwa mai taxi kuɗin shi yana tafiya suka shiga knocking. Mai gadi ne ya buɗe musu gate ɗin gidan. Bayan ya gama yi musu tambayoyi sannan ya musu jagora har falon gidan. Falo ne babba, babu komai ciki sai kafet da aka shimfiɗa sai throw pillows. Wani farin dattijo ne zaune yana sanye da farin kaya da dogon farin gemun shi, gefensa kuma littattafai ne tuli guda. A tare suka yi sallama sai da ya amsa musu sannan suka shiga daga ciki suka zazzauna. Shi ya fara yi musu magana kamar haka: "Na san abin da ke tafe da ku baki ɗayan ku." Ke nuna ya zai ce, "Sanata Gamji ke son aurenki amma yana da mata, ku kuma ba ku son mai mata." Ita kuma wannan ya nuna Aji ce, "Tabbas akwai wani al'amari tattare da ita mai rikitarwa da ni kaina na kasa fahimta. Abu ne babba da ya shige min duhu, na kasa gano komai game da shi duk iyawata. Kuma shi wannan abin na tare da ita, don har ya faru ya ƙare sannan ba alheri ba ne gare ta." A tsorace suka ce suke jin bayanin malamin da abin da yake faɗa musu. A ɗararen mami ta kalli malamin ta ce, "Allah gafarta malam, wani abu ne haka har zai fi ƙarfinka? Mu nan mun yi maka alƙawari daga miliyan 10 har zuwa 50 za mu iya badawa in dai aikin mu zai yi yadda muke so. Allah gafarta malam, a taimaka a dubo mana wannan abin da ke shirin jawo mana matsala." Wani shirin murmushi ya ce, "Ai ni ɗan nan duk abin da kika ga ban yi shi ba A faɗin garin nan, to tabbas babu mai iya yi, dan ni ke da iko ga kowane aljani da muke amfani da su. Dan haka ku kwantar da hankulanku, an jima da yamma za a fara aiki. Yanzu haka masauki za a kai ku kamin yamma ta yi. Su waɗanda za a yi wa aikin kowacce ɗakin ta daban, ku kuma za a haɗe ku ɗaki ɗaya, ku da babu aikin da za ku buƙata. Don aikin na da son sirri. Hakan kuwa aka yi, wani ɗan saurayi ne ya kai su ɗakunan da aka umarce shi da ya kai su. 'Yan madaidaitan ɗakuna ne masu kyau, ba laifi. Zainab da Aji da aka ba su da ɗaya kowannensu, sai Mami da Anti Zainab aka haɗe su a guda ɗaya. A hankali Abu ne ce, "If you can clearly remember, yau babu abin da ta ci." Jawabi ne ke yi, amma gaba ɗayan hankalin shi na kan Batul. Murmushi kawai yake ba tare da ya san dalili ba. A wani restaurant ɗin kusa da su ya shiga ya siyo masa abinci. Bai fi 30 minutes ba ya fita ya dawo. Har lokacin tana bacci. Kan gado ya hau ya ɗago ta jikin shi, daidai kunnen ta ya raɗa mata, "Wake up, sleepy head." A hankali ta buɗe lamsassun idanun ta sauke kanshi. Komawa ta yi za ta kwanta, ya ɗaga ta take sanar da ita. A tsorace ta ware ido, bata son ganin shiga wani kunyarsa take a ranta. Ta gode wa Allah da ya sa ta ce mishi she's not pure. Iska ya hura mata fuska ya ce, "Hey, tashi ki ci abinci." Sai lokacin ta buɗe ido ta kalli inda ya zuba ledojin. Ce mata ya "Brush first." A hankali ta ya bargon da ya rufa mata ganin ta shiga ban ɗakin, ta ga brush ɗin guda ɗaya kawai ta gani. Fitowa ta yi ta tsaya bakin ƙofar, baki a tsuge ya tsaya yana kallon yadda ta tsuke bakin. Ran shi ce, "She is cute, not beautiful." Ce mace ya "Fito mana, ko tsayuwan bakin toilet ɗin ke maki daɗi?" Rarra sai da ido, "Ai ba brush ciki guda ɗaya na gani." Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Then you use it. You use that one. It's fine." Ware ido ta yi jan abin da ya ce. Ta haɗa ce, "I can't use it. It's yours." Murmushi ya tashi ya isa inda take. Now go and brush. Hawayen da ya zubo mata ta goge da bayan hannunta. Koma cikin toilet ɗin jiki a sanye, ruwan ɗumi ta kunna za ta wanke brush ɗin, sai kuma ta yi tsaki ta shafa toothpaste ɗin ta wanke bakinta. Haka a ɗakin ya baje abincin da ya siyo musu. A hankali ta ƙaraso ta zauna bakin gadon. Kallon ya ce, "Get down and eat." Ba musu ta sauko dan yunwan da take ji. A hankali ta dinga cin abincin har sai da ta ji ta ƙoshi. Tsaf tare da ɗage mata gidan shi ɗararra ta da ido kamar mai shirin kuka. A shagwaɓe ta ce, "Ya Abba, I don't want to leave. Ni na fi son zama nan, kai ka tafi." Sai da ya tsaya for some seconds yana kallon ta bayan ta gama maganar sa na ya murmushi ya ce, "Har kin manta the house is my wife's, my love. We have to leave." Haɗa rai sai ta tsuke baki jan abin da ya ce mata. Wacce hannunta ta yi daga nashi ta ce ta yi gaba abinta. Dariya ta bashi, shi ma biyo ta a baya yana danna lock ɗin motar, ta buɗe ta faɗa ciki. Shi ma bai ce mata komai bai buɗe ya shiga yana murmushi. Batul kam ko sau ɗaya bata juyo ta kalle shi ba, sai ma window da ta juya tana kallon waje. Hannun shi ya miƙo ya kamo na cikin nashi, har lokacin bata juyo ba. Har sai da ta yi bacci, kwanciyarta ya gyara mata tare da manna mata kiss a goshinta. Sa'an ta ji da tun da aka kwanta bacci bata tashi ba, sai da ta ji motsin ana taɓa mata ƙofa. Tashi ce daga kwanciyar ta zauna da wurin. Malamin nasu ne ya ƙaraso da wani ɗan roba a hannun shi. Waje ya samu ya zauna daga bakin gadon tare da washe mata haƙora yana can carbi. Matsawa ta yi daga baya tana kallon shi a ƙeƙashe ta ce, "Malam, lafiya?" Dariya ta bashi ce, "Ai duk lafiyar ce ta kawo haka." Roban da ke hannun shi ya miƙo mata shi, "Ko ba biyan buƙata kike nema ba?" Kai ta gyaɗa mishi ba tare da ta ce komai ba. Ganin yadda take ya sa shi yin murmushi ya ce, "Wannan wanka za ki shiga ki yi da shi, sannan wannan turare za a yi da shi, kuma babu ke ba yin sallah har na kwana ɗaya." Kallon shi ta yi ta ce, "Kana nufin yau baki ɗaya ban yi sallah?" Ya shafa gemun shi ya shafa ya ce, "Ƙwarai kuwa, har ma da gobe." Karɓa sai ta ce, "To ka je in na yi wankan na yi turaren." Kai ya girgiza mata ya tsare ta da ido ya ce, "Ai yanzu za ki shiga ki yi ki fito, mu za mu turara ki." Ba musu, kamar wata wawiya ta karɓi roban da aka yi tsubbe-tsubben su ta shige toilet ɗin ɗakin da shi. Yana nan zaune ta fito da ɗaurin ƙirji sai wani da ta rufa a kanta. Lokacin har an kawo kaskon da za a yi turaren da shi. Babu abin da yake yi sai binta da ido, gaba ɗaya ta tsargu da shi. Ce mata ta cire towel ɗin da ke ɗaure jikinta. Ba musu, kamar shashasha ta cire wanda yake kanta kawai. Kallon ta ya tsaya ya ce, "Duka zaki cire?" Wani kallon raini ta bi shi da shi ta ce, "Wannan kawai zan cire in za ka yi a haka, malam kai." Dariya kawai yayi ya miƙe ya dinga gumbuɗa garin maganin nan cikin wuta. Cikin lokaci ƙanƙani ɗakin ya gauraye da hayaƙi, ba a ganin komai. Kanta ya fara juya, kamun ka ce komai ta juya ya yadda ta. Shi ya kinkime ta ya ɗaura ta kan gado, sannan ya gama asirin shi ya fita.
Bacci ɓarawo ne kawai ya sace Batul, bata san lokacin da ta yi shi ba. Da asuba ma tana ji Abu ya kwantar da ita daga jikin shi, ya gyara mata kwanciya, sannan ya shiga tare da wanka. Tana jin shi ya gama shirin shi ya fita masallaci. Yana fita ita ma ta miƙe a wuce ta yi nata ɗakin tana ta fara, ita ma ta yi wankan ta ɗaura alwala, sannan ta fito ta tada sallah. Abu na dawowa masallaci ɗakin shi ya nufa. Murmushi ya ganin bata nan ya nufi ɗakin ta. A hankali ya cire ƙofan ɗakin. Ganin tana sallah ya sa shi jawo mata ƙofan, ya koma falo ya kwanciyar shi. To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen dangi, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.